Assalamu alaikum, Sidiranians, barka da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. A cikin wannan bidiyo zan yi magana game da abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko, zan yi magana game da butulai ko kuma in ce butulu. Na biyu, zan yi magana game da abin da ya shafi KYB da kuma KYC da kuma halin da kotun suke ciki game da matsayar KYC da KYB ɗin nan. Labari game da butulu da nake magana, dalilin da yasa na ɗauki in kawo wannan labarin saboda in ganar da mutanenmu cewa ci gaban Najeriya, musamman arewacin Najeriya, abu ne mai matuƙar wahala, amma kuma addu'a za ta fitar da mu kunya da yardar Ubangiji. Wato akwai betraying da abubuwa da suka faru da ni bila adadin, wanda kai ma da kake saurari na, na san kana da irin naka, amma dai ban taɓa fitowa ne magana ba. Wannan shine karo na farko, kuma na zaɓi yin hakan ne saboda Sidiranians su daina saka wannan abun a mind ɗinsu har ma ya zan suna yawan maganganu. Saboda ni da ka shigo gona ta kai min ba daidai ba, to shikenan, ba za mu sake haɗuwa ba. Na farko kenan. Sannan na biyu, ba zan taɓa yi ma baƙar addu'a ba ko kuma fatan ka rasa ko sharri, saboda wannan bana tunanin yana tare da ci gabana. So shi yasa sai dai na yi ma addu'a kuma na riƙa tausaya ma, saboda duk wanda yake da zuciyar da zai iya butulci ko cin amana ko yaudara, to mutum ne wanda sai dai a tausaya mishi, saboda rayuwar ba a nan za ta ƙare ba. Abin da ya faru, wannan da kuke gani, mai wannan kamfanin a M Usman Information and IoT Technology, shi ne mutum na biyu da aka yi approving a cikin Kebbi State, kuma a jihar Kebbi, kuma a garin Gwadangwaji, wanda suna kusa da mu. Wato ina nufin muna gab da gab, amma kuma ban san shi ba. Sai dai kuma ya taɓa kira na domin na yi verifying ɗin shi. A wannan lokacin ina aiki da kamfanin Lailaba, wanda mun kai kwana 3 zuwa 4 ko 5 muna aiki da kamfanin Lailaba, wanda daidai lokacin da na fara aiki da su a matsayin agent ɗinsu kuma na riƙe dashboard ina verifying ɗin mutane, a daidai wannan lokacin ne aka rage yawan adadin mutanen da ake verifying saboda wani kamfani ya yi kuskure an dakatar da shi. So saboda haka ne wasu abubuwa suka ɗan shigo, wannan yasa dole suka ci gaba da gudanar da aikinsu can ba tare da ni ba, sai zan kamfanin ya fita hannuna. So wannan lokacin ya kira ni, yana cikin mutanen da suka kira ni, na gaya mishi cewa to lallai yanzu ban da dashboard, amma dai na yi apply. Sai yake ce mai ai shi ma ya yi apply. Har ta WhatsApp ya min magana kuma na maimaita mai hakan. Abin da zai baka mamaki, lokacin da aka yi approving ɗin shi, ya kira ni ya ce ya karanta rules and regulation, alhamdulillah, ya ce amma dai ya kira ni saboda ni na yi aikin domin ya samu ƙarin fahimta. So lokacin da na ɗauko mai bayanai ya fahimci abin ba na zama ba ne, sai ya ce zai isko ni. Ya zo ya isko ni, na gaya mishi abubuwan da suke faruwa. Mun kai awa 1 da wani abu muna magana, wanda mun samu fahimta ƙwaran gaske, kuma ya ji daɗin bayanai na, kuma sai da ya approving ɗin mutum guda gaba gare ni don in ga yadda abun yake. Na faɗa mai sharuɗɗa da matsalolin da in ya taka su za a iya dakatar da kamfanin shi. Muka gama tattauna, in taƙaita muku labari, ya ce bai ne ba kowa kamfanin shi ba, amma dai ni zai bani. Nan muka faɗi, muka yi magana game da kuɗin da ya kamata a riƙa ansa ga mutane, sannan kuma nawa mani percentage ina. Ina ba ku labari, tun da ya ɗaga da na tura mishi username ɗina saboda ya yi adding ɗina ya bani dashboard, har da gaya min cewa saboda yana da yawan ayyuka ba ma lallai, a wasu lokuta ma ƙila ni kaɗai zan yi approving ɗin mutum 100, saboda su mutum 100 aka ba su dama, amma na farko mutum 50 ne. So abin da zai ba ku mamaki, tun da ya ɗaga har yau in nan da nake magana bai taɓa ɗaga wayata ba. Na biyu, message ɗin da na tura mishi ta WhatsApp bai taɓa yin reply ba. Sannan na gan shi online ta WhatsApp kuma na kira shi. Bayan bai min reply ba, na kira shi, yana online ne amma bai ɗaga ba. Wannan shi ake nufi da ainihin butulci, ainihin butulci. So amma ban taɓa mishi ƙyashi ba, ban taɓa jin haushi ba, ban taɓa, saboda Ita dukiya mai karewa ce. Ko naira biliyan 1 kake samu everyday, za ka mutu ka batta ne. Sannan abin da ba rabonka ba, ba zai taɓa zuwa gare ka ba. Ina fatar mun gane. So shi yasa ban taɓa damuwa ba. Sannan shi arziki lokaci ne. So ban damu da in ce wai in ci gaba da kiran shi ba ko in tashi in je wurin shi. In fact, abin da ya ƙara sa ma na bada labarin nan, wato na farko, bayan wannan butulcin, baya kishin 'yan jihar shi. Saboda akwai abokina da muke tare a nan wanda ya tashi ya je wurin shi, ya nemi inda yake, ya je ya gan shi. Kusan me ya ce mishi? Ya ce mai babu slot, ba za ka samu ba sai bayan sati ɗaya. Ya ce ai tun da na zo ni kuma gaskiya sai an yi sanya da aka. Ya ce to ka zo gobe. Ashe me ya faru? Ya ɗauki dashboard ɗina ya ba su a wani gari ko kuma a wani state, kuma aƙalla ana ansar kusan naira kusan almost 10,000, wanda ga wanda idan da zai anshi naira 5,000 kawai garin mutum ɗaya, to everyday yana da 500,000 everyday. So idan za a anshi 7,000, 10,000, nawa za a samu? To kun ga inda yana kishin jihar shi, to zai bari 'yan nan cikin jihar kuma 'yan garin Birnin Kebbi musamman su fi amfana fiye da kowa. Amma babu wannan kishin. Mu ne muke zama tsakanin muna tattaunawa game da rashin kishin juna, matsala da 'yan arewa suke fama da ita, matsalar shugabanni a kawo a kawo, amma mu ne muke da wannan halayyar. Wannan shi ake kira betrayal. So kun ga ya yi butulci, baya kishin jihar shi, baya kishin al'ummarsa, saboda bai musu sauƙi ba ma a can inda aka kai ɗin. Sannan baya tausayin al'ummarsa. Ba zan cika ku da surutu ba, amma yana son na nuna muku cewa akwai betraying kala-kala da aka yi min, kamar yadda kai ma na san ai ma naka, wanda bana ba da labari ne kawai. Abin da nake so na ce shine mu mai da hankali kawai ga addu'a game da gyaran wannan ƙasar da kuma al'ummar mu. Dama an ce in kana son ka gane real halin mutum, ka haɗa shi da abu uku, ɗayan abu uku: ko ka haɗa shi da kuɗi, ko ka haɗa shi da mulki, ko ka haɗa shi da mace. Su mafi yawanci in suka samu dama, muna ganin yadda suke betraying su. Wannan ba komai bane. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da ku idan masu shiryawa ne. Idan ba kwa shiryawa kuma, kada Allah ya ɗora mutane a ƙasan ku wa'inda ba za su iya taimaka muku ba, ba za ku iya taimaka musu ba. Mu shine roƙon mu. Wa'inda kuma za su ku iya taimaka ma, to Allah ya ba ku iko. Ku familin kuna ku samu ku ma. Mu shine kawai fatan mu gare ku. Yawwa, wannan shine. Sai magana ta biyu, ina son ku gane cewa Sidranes, Sidra core team, they are not 100% trust, ko kuma in ce ba su da cikakkiyar yadda da website ɗinsu. Ma'ana har yanzu ba su kai 100% na yadda da tsarin website ɗinsu ba. Suna under upgrading always, every day suna upgrading ne, suna updating ne, suna changes ne. Wannan me yake nufi? Wannan yana nuna muku cewa ba za su ba da approval na KYB enough yadda ya kamata ba, saboda har yanzu akwai abubuwan da ba su gama improving ɗinsu ba, su gama tantancewa ba, su gama yadda da su ba. Na farko kenan. Na biyu, ba za su yi approving mutane da yawa ba, saboda za a yi dumping ɗin wannan Sidra ɗin ya ƙara saukowa fiye da yadda yake. Na uku, har yanzu suna approving ɗin mutane da kansu, kamar yadda kuka san suna approving can inda aka fito. Da haka nake ba da shawara kan cewa kai da ka je ka buɗe account 200, to ka yi iya ƙoƙarin ka je ka samu mutane ka yi musu applying. One day one time zaka ga ana approving ɗinsu daga kamfani, saboda har yanzu suna approving. Ko kwana 2 da suka wuce wani ya kira ne wai sun tashi sun ga ya approving ɗinsu, yanzu ba dole sai sun je can wurin masu approving ba. Na ce no, ai dama Sidra ba su daina approving ba. Wannan kamfanukan sun ƙara su ne na farko saboda wasu su ci abinci, na biyu saboda a ƙara rage musu aiki. Amma ba wai kamar yadda muka yi tunani ne ba cewa kowane local government suna son su samar da agent. Wallahi ashe abun ba haka yake ba. Don haka ku kwantar da hankalinku, za a yi verifying ɗinku da yadda Ubangiji, amma wani lokaci ne ba mu sani ba. Na uku, ko in ce na huɗu, ina da tabbacin da yadda Ubangiji nan gaba za su zo su tsaurarawa da sun kai, su zo su ɗan sassaka ta saka-saka, saboda ba wannan lokacin sun gama yadda da abubuwan da suka tsara da kuma website ɗinsu aiki ne da artificial intelligence da za su ci gaba da tantancewa. To bai wannan lokacin za su iya zuwa su rinka approving mutane bisa ba bisa wahala ba. Ina fatar mun gane. Akwai mutane da yawa da suke kira na cewa ya abun nan, sun ga bidiyo na, wanda wannan tsohon bidiyo ne kuma na yi shi tun lokacin da ana approving mutane cikin sauƙi ba bisa ƙa'idodi masu. Don haka ko da na yi wannan bidiyo suna approving mutane.
Ba bisa ƙa'idodi kamar na yanzu ba, saboda daga bayan nan akwai waɗanda suka gaya min cewa ai dole sai ka sa article, kuma in ka je ka sa wurin business license da kuma certificate of incorporation, in ka sa ka maimaita, wasu sun ce ai an rubuta musu irin duplicate, sun yi duplicating. So ko dai ma menene wannan, ni ban san da shi ba. Wannan cewa dole sai ka sa wannan business license din, bayan kuma certificate of incorporation ka sa CAC, business license shi ma ka sa, article shi ma ka sa. To tun da aka kawo wannan policy, ni da jimawa na daina ƙoƙarin yunƙurin dole sai na yi applying. Yan uwa, ina so in gaya muku cewa da yardar Ubangiji za mu yi kuɗi in dai kuɗi ne, in kuma lokacin mu yayi, muna fatan mu samu rahama, muna fatan mu ci nan mu ci can, ko ba haka ba? So wannan industry ɗin akwai opportunities ɗinta masu yawa, kuma wallahi duk waɗannan opportunities da kuke ganin akwai, nan gaba ne za su zo, nan gaba ake magana, ba wai yanzu ba. Don haka kada ka ƙallafa ranka cewa wai in ka rasa wannan opportunity ko kuma baka zama KYC agent ba, kana ganin kuɗin da za a samu, wai ka rasa damanka. Alhaji, komai baka rasa ba. Ni na ɗan yi aikin kuma na ga samun da ke cikin shi, na ga alkhairin da ke cikin shi. Ni ke zuwa na ba da update, amma wallahi na daɗe ban sake yin applying ba. Sabuwar CAC ma ne aka yi rejecting, aka wannan sabon ma ba za ta yi ba. Amma in je in ta yunƙurin dole. So sai dai kuma daɗi na da waɗanda suka ci gaba da pushing effort. Allah yana dubin wahalar da za ka yi sai ya baka nasara ta yadda baka zato. Shi yasa ake cewa kar ka zauna. Don haka wannan pushing da kuka yi ta yi, kuna ta yi, kuna ta yi, ko ba a yi approving ɗinku wannan wurin ba, wahalar ba za ta je a banza ba. Bayan experience ɗin da kuka samu, to kuma Allah zai kawo muku wata hanya da za ku samu. Abin da nake so mutane su gane kenan. Don haka tambaya ta game da ƙa'idodi ko kuma cewa certificate of incorporation yadda za a samu ko kuma wacce ce za ta yi ko wani, gaskiya ban sani ba. Sannan masu kira na a yi musu, ba dashboard hannuna a halin yanzu. Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka ba zan cika ku da surutu ba. Shawara kawai da nake basuwa shine, na farko, mutane kada ku zama butulu, kada ku zama betrayers, kada ku zama wayanda ba sa kishin al'ummarsu, kada ku zama wayanda ba sa tausayin al'ummarsu, saboda ita dama farar ɗaya take zuwa kuma farar ɗaya take wucewa. Da yawa za ka iya zuwa ka tara kuɗi sun fi a ƙirga, rana ɗaya za ka mutu ka bar su. Sannan wayanda kai ma baƙin ciki da yawa sukan zo su fi ka arziki. Bar ganin ka aji biliyan guda, biliyan 10, wanda Allah ya rubuta rabon shi, ya rubuta arzikin shi, kowa ba zai mutu ba sai ya cinye arzikin shi. Don haka maganar betraying ba taka bace, maganar baƙin ciki ba taka bace, maganar hasada ba taka bace. Yau kai inda ya waye wannan da nake magana, M Usman, ko da kiran waya zai ya ce ai ga dalili, ga abin da yasa, ga abin da yasa, wannan ya wadatar. Ni da ka min bayani, ni ba kai min, ni mutum ne mai yi ma mutum uzuri ba tare da ya buƙaci uzurin ba. Haka nake a rayuwata, kuma ban cika ƙorafi ba, saboda baya cikin halin girma girma, baya cikin kuma abin da na koya. Kuma ban cika yawan magana game da cutarwar da ake min ba. Abin da nake ɗauka kawai, kai duk wanda baya jin cewa ya je ya yi butulci ko ya yi betraying ɗin wasu ko ya yi ba daidai ba, baya jin cewa zai iya rage ma nasarar shi samun nasara, ma'ana za ta iya kawo ma gibi, to wallahi ya tausaya ma kanshi kawai, ya tausayi kanshi. So don haka wannan shine shawara ta biyu kuma wannan a multiple abun nan da kuka ɗiba, ku je ku yi ta ƙoƙarin wannan da kuka buɗa, mai ake cewa Sidra ɗin account in multiple account, ku je ku yi wa mutane applying. One day one time Sidra za su yi approving ɗinku. Sannan kuma ku ci gaba da pushing effort wajen ƙoƙarin ganin kun yi applying KYB ɗin, shi ma yana da kyau. Allah zai kawo mafita. So wannan shine shawara ta a taƙaice. Don Allah ku yi sharing ɗin wannan bidiyo saboda ya je ga sauran mutane su ji, su amfana, kuma su gane cewa cutarwa ko kuma betraying ba hanya ce mai kyau ba. Sannan kuma arzikinka ba zai wuce ka ba. Don haka ko kai betraying ɗin mutum ko kai abin da Allah ya rubuta ka ci shine zaka ci kawai. Yawwa. So ni ba ruwana da abin da zaka samu. In biliyan 1 zaka rinka samu, ba za ta tsone min ido ba, saboda rabona dole zai zo gare ni. Kuma ban yi kwance ba, ina nema har yanzu. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Ina muku fatan alkhairi. Kuna tare da Nabil Bello Mai Hausawa daga Nabil Media TV.